Assalamu alaikum masu kallon mu da sauran barkanmu da sake kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV, wanda ni dan uwan ku Habibu Abdullahi ne ke gabatar muku da shirye-shirye a wannan gidan. To, kamar yau ma na ƙara dawowa ya inda har yanzu muna cikin darussukan da muke koyewa na English, wato Learning English in Hausa Language. Ga ku ci gaba da kasancewa da mu, inda za ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawar saura, ta yadda da zarar mun saka sabon shiri zai isa gare ku. Har yanzu muna cikin darussukan Turanci, ya inda a wannan lokacin za mu tafi ne cikin darasin namu mai taken gender masculine feminine. Abin da ake nufi da gender masculine feminine, wannan shine zai bambance maka abu namiji ake nufi ko mace ne yayin bambance haka in za ka faɗa. Yanzu kamar za ka ba da labari da ka ce wani ya ban kyautar kuɗi, in ka faɗa wa wani, ka ga shi bai tantance ba. Ka ce "Someone has give me a money", wani ya ban kyautar kuɗi, ka ga ba zai bambance maka. To, wannan abin da za mu zo shi ne zai bambance maka wane namiji ne, wane mace ne, ya ake kiransa ko da yaushe da Turanci ba zai canja ba, inda akan haka yau za mu yi darasin. Ku biyo mu. Ga in English, gender is usually when we refer to living thing. It tell us whether a person or an animal is a female or female. Da aka ce yaren Turanci a kodayaushe yana ƙoƙarin don ya nuna mana ko kuma ya sa mu fahimci cewa duk wannan abin, abubuwan da suke rayuwa a kansu ake magana, living thing, abubuwan da suke a rayuwa, ma'ana ko dabba ce ko kuma abin da ba dabba ba, in dai yana motsi, living thing. It tell us, shi wannan abun feminine zai bambance mana. It tell us whether a person, an animal, female or male. Wannan abin da muke zance a kansa namiji ne ko kuma mace ne. Aka ce for example, ga alal misali, a man is a male. Mutum, in aka ce maka mutum, kaga ai namiji ake nufi. And a woman is a female. In aka ce maka mace, cikakkiyar mace, kaga ana nufin mace ake nufi. Aka ce but what to do we call a police officer or a female horse? To me za mu yi yayin da za mu kira macen ɗan sanda ko kuma macen doki? Me za mu yi? Kaga ai macen ɗan sanda ya is a officer, amma to me za mu kira ta a Turanci? To, wannan darasin da za mu yi shi ne zai bambance mana dukkan wannan abin da za mu yi, abin da zai bambance mana. Aka ce ga misali nan yana zuwa. Masculine, ɓangaren maza kenan. Aka ce actor. Kowa ya san abin da kalmar ga actor take nufi, kamar jarumi wanda yake shirin fim, na comedy ne, na faɗakarwa ne, ko na me. In dai aka ce actor, to ana nufin namiji, actor mai yin fim. Kamar akwai manyan jarumai da ka sani a nahiyar ku, mu nan Najeriya akwai irin su Ali Nuhu, su waye, Sani Danja. A Turai akwai irin su James Bond, wane ne da waye. To dai akwai irin su da yawa. Sai mace, ita wannan macen da take yin wannan shirin fim ɗin ana kiranta actress. Ko ya sunanta yake, to a Turanci ana kiranta actress, kamar yadda shi namiji ko ya sunansa yake za a iya ce mai actor. To bambancin abin da yake bambance, kaga ai da sunansu, amma kuma wani suna ne zai bambance maka su? To a Turanci akwai sunansu. Brother, brother, abin da ake nufi da brother shine ɗan uwa. Brother, ɗan uwa. Sister, ‘yar uwa mace, tana da suna daban, amma ana kiranta ‘yar uwa, sister. Brother, you are my brother, kai ɗan uwa ne. He is my brother, shi ɗan uwana ne. He is my sister, she is my sister, ita ‘yar uwata ce. Boy, yaro ƙarami. Boy, yaro ƙarami. Girl, yarinya ƙarama. Girl, yarinya ƙarama. Bridegroom, ango. In mai aure ne kai, to ka ji sunanka da Turanci. Ni ma zan zo lokacin na. Bridegroom, ango. Bride, amarya. Bride, amarya. Grandfather, kaka mace, ita ce grandfather. Okay, kaka namiji, ga ku yi haƙuri. Kaka namiji shine grandfather. Grandmother, feminine ɗinsa grandmother, kaka mace. Father, uba namiji. Mother, uwa mace. Mother, uwa mace. Son, ɗa. Ɗa, ni ma ɗa ne. I'm a man, I'm a boy and also son, ɗa. Kai ma ɗa ne. Daughter, ‘ya mace. A daughter, she's your daughter, ‘yarka ce. Uncle, uncle, kawu, ƙanin ubanka ko wan ubanka, wan mahaifinka ko ƙanin mahaifinka. Aunty, ma'ana innarka, yayan mahaifinka ko ƙanwar mahaifinka su ne aunty. Ana ɗan samun kuskure da yawa, za ka ji yara suna ce yayyensu aunty, something like that. Ba haka ba ne ba. Aunty tana nufin ƙanwar uwarka ko yar uwarka ko yar mahaifinka. Man, mutum cikakke. Man, mutum cikakke. Woman, cikakkiyar mace wacce ta kai shekara 30 ko 40, mature one, kamar iyayenmu mata mahaifiya. Husband, miji. Miji, mata da miji suna da aure, to sunan mijin husband, sunan matar wife. Wife, sunan matar nan wife. Grandson, jika. Grandson, jika. Ma'ana in ni ne aure, in na haifi ɗa, to mahaifiyata mace, to ya zama jikanta. Kowa dai ya san abin da ake nufi da jika. Granddaughter, jika mace. Granddaughter, jika mace. Headmaster, abin da ake nufi da headmaster kamar shugaban makaranta, musamman private, shugaban makaranta private. Headmistress, shugabar makaranta amma mace. Shugabar makaranta amma mace. Nephew, jika. Nephew, jika, ɗa ne. Niece, ita ma jika mace. Sai salesman, mutum mai siye da siyarwa. Sai sex woman, mace ce mai siyar da siyarwa, ta sai wannan ta sai da wannan. Sai monk. Monk kamar za a iya cewa mutum mai zuhudu. Monk, mutum mai zuhudu, mai tsantseni, kamar matar wani shehi ko kuma matar wani fasto haka, irin dai mai shi, sai monk. Sai nun, mutum shi ma mai tsantseni, mutum mai kula da addini, mai tsantseni. Kun dai gane abin da nake nufi. Hero, namiji jarumi. Hero, namiji jarumi. Sai heroine, jaruma mace. Heroine, jaruma mace. Sai waiter, mutum mai yin aikace-aikace hotel, wajen siyar da abinci, wajen wani computerizing, wajen dai kamfani dai, mutum mai kula da irin yana ɗan yin aikace-aikace shine waiter. Sai waitress, ita ma mace mai irin wannan abun, sunanta haka. Sai policeman, maganar da muka zo za mu bambance police officer. Policeman, namiji mutum ɗan sanda, shi ake kira policeman. Policeman. Police woman, mace 'yar sanda. Police woman, mace 'yar sanda. King, Sarki, sarki shine king. Queen, sarauniya. To wannan kenan. To kamar yadda kuka gani na mutane ne waɗannan, akwai su ma na dabbobi inda za mu zo muku da shi a darasin mu na gaba inda za ku fuskanta. Da fatan dai kun fahimci wannan a abin da masculine and feminine yake nufi na gender. Na ɗa namiji, duk wanda aka kawo sai da aka bambance tun daga kan actor, actress, sister, waye da waye. To haka dai. To insha Allahu kamar yadda muka ci gaba da kawo muku irin wannan ƙayatattun bidiyoyin, insha Allahu za mu ci gaba da yin iya ƙoƙarinmu. Inda mai tambaya zai iya yi, inda mai neman ƙarin bayani akwai lamba da muke ajiyewa ta WhatsApp kai. Da mai buƙatar shiga makaranta zai iya yi mana magana still dai ta wannan lamba domin mu tattauna da shi mu ji ya za a yi. Ku ci gaba da subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku.